What up, what up, viewers? I go by the name Leah, aka Queen of Hip Hop. Ni ce nake zuwa muku da shirin Hip Hop a Yau, wanda a kullum yake zuwa da magana. A yau ma na zo muku da wani shahararren mawaƙi mai suna Rafson G, all the way from KD. Ku biyo mu ku ga yadda tattaunawar mu za ta kasance da wannan matashin mawaƙin hip hop, Rafson G. Peace out. Barkanka da zuwa wannan shiri namu na Hip Hop a Yau. Muna iya sanin sunanka?
Sunana Rabiu, amma nickname ɗina Rafson G.
Rafson G, Rafson G, kana waƙa. Kai ɗan wani gari ne?
Eh, ni ɗan Kaduna State ne, Local Government Zaria. Ina ƙaramar hukumar Tudun Jukun. Na yi firamare na a Tudun Jukun, na yi secondary ɗina a Tudun Jukun. A nan aka haife ni, komai nan nake zama har yanzu.
Rafson G, yaushe ka fara waƙa?
Eh to, gaskiya na tsinci kaina a mawaƙi kamar nan shekara kamar zan kai 8 gaskiya. Sabida tun akwai wani mai gidanmu da yake koyar da mu irin training taekwondo haka, to mawaƙi ne haka na nanaye tun kafin ma hip hop ta yi suna haka aji. To muna zuwa wajen shi muna ɗaukan training haka, yana koyar da rawa haka. To ana nan ana nan dai mu ma muka ji muna son mu yi harkar rawa ɗin haka da yake yana haɗawa da waƙa. To muka fara waƙa, ya fara waƙa kai. Yana waƙa, yana waƙa, muna gani mu abin ya fara ba mu sha'awa. To ana nan dai ya bar ma Najeriya gaba ɗaya muka daina ganin shi. To mu kuma muna so mu yi, amma mun kasa gaba ɗaya mun kasa. Sai muka samu ringtone. Ringtone ma muka samu muna jarabawa, mu dinga kwama mu ne muna dubawa muna yin haka. Ana nan ana nan muka samu beats, muka samu muka yi jaraba, muka je studio. Studio ɗin ma ba na yi waƙa Hausa hip hop ba ne, mun je studio ɗin waƙar nanaye ne tun kafin mu goge abin. Sai muka je muka yi dai waƙa, tun muna waƙan dai ba a ji, ba ta daɗi, gashi yanzu to gaskiya mun karɓu, alhamdulillah.
Ok, to hip hop ɗin tana nan kala-kala. Akwai R&B, akwai Afropop, suna nan dai kala-kala, akwai pure rap in Gausa. So kamar in ce gambara. Wanne kake a ciki?
Eh to gaskiya ina taɓa rap, ina taɓa singer.
Ok, singing like Afro ko R&B?
Rap. Eh, Afro.
Afro.
Afro, eh.
Ok, akalla yanzu waƙoƙinka nawa ne?
Aƙalla da wanda na yi featuring ko normal waƙa?
Waƙoƙinka gaba ɗaya nawa ne yanzu?
Aƙalla gaskiya waƙoƙina za su kai guda 80 haka.
80. Wow. Wanne ka fi so a ciki?
Eh to gaskiya na fi son a waƙoƙina da na fari, na fi son Rayuwa.
Rayuwa. Ko za ka ɗan rera mana mu ji?
Eh to ba matsala. Rayuwa ta duniya ai sai a hankali, ɗan uwanka zai jefa ka tashin hankali, baka gane mai son ka sai kaya haɗari, ya kamata mu lura mu dinga nazari. Kin ji ta?
Wa, to amma me yasa kai wannan waƙar?
Eh to gaskiya akwai wani ciwo da na taɓa yi, na yi jinya. To nan ne na gane mai suna, nan ne na gane mara suna.
Haka ne.
Ciwon kowanne na kwanta na daɗe, na yi shekara ina jin ɗaya ne ina kwance ina jinya. Nan ne na gane mai suna a abokaina, na gane mai suna a waje ma haka, na gane mara suna duka. To kin ji abin da ya ja ni waƙan nan kenan.
Yanzu ka fidda album?
Eh to gaskiya ban fidda album ba, amma muna kan yi ne yanzu haka.
Okay, that's nice. Yanzu idan ɗaukaka ta zo ma a wannan yanayin, ya za ka handling ɗinsa?
Eh to gaskiya zan yi farin ciki sosai da matuƙar godiya. Saboda duk wanda ya tsinci akan shi ɗaukaka ta zo mai akan wannan harkar. Saboda mafi yawanci ana ganin muna harkar nan kamar ana ɗaukan mun 'yan iska ne haka. To kun ga in ɗaukaka ta zo mana yanzu dole ne alfahari da haka.
Gaskiya ne.
Dole ne in gode ma Allah sosai.
Ok, to wa kake koyi da shi a wannan harka ta waƙa? Who is your role model?
To na nan gida Najeriya ko waje?
Ko ina dai, who is your role model? Wa kake koyi da shi a waƙa industry?
Eh to gaskiya A waƙa na kan ɗau salon Adamu Zango.
Ok.
That's nice.
Ina yin kwaikwayo da irin ma voice ina, wasu da yawa suna cewa yana shige ɗaya da shi. Gani? Shi nake kwaikwayo gaskiya.
That's nice. Yanzu kana da budurwa ko kana da aure?
A gaskiya ban da aure. Sai dai budurwa, eh, ba a rasa ba.
Okay, kaman guda nawa kake da su?
A budurwa na gaskiya guda ɗaya ne. Sabida ni ban ce zan tara 'yan mata haka, sabida bai da amfani ka tara yara mata haka, ba dacewa ba ne. Gaskiya.
Na ga ka sa kaya ja da fari. Is this your best color?
Eh to, kin san yanayin wanka zuwa zuwa ne. Wani zubin za ka yi off gaba ɗaya ma za ki iya yin complete set iri ɗaya color. To wannan kin ga combination ne, an sa red, an sa fari.
To me best color ɗinka kai?
Eh to, gaskiya best color ɗina white.
White. Yanzu wani irin abinci kake son ci?
Abincin da na fi son ci, na fi son shinkafa da mai da yaji gaskiya.
That's nice. To a kalan motoci wanne ka fi so?
Ni na fi so? To motocin ne dai suna da yawa gaskiya.
Wanne ka fi so? Wanne ya fi kwanta ma?
Na fi son Benza gaskiya.
That's nice. Ka ɗebo abun da girma. To yanzu muna so mu san ƙalubale da ka fuskanta a wannan harka.
Eh to, gaskiya na fuskanta ƙalubale iri-iri ma. Sabida lokacin da muka fara waƙa a gida ma ba a so gaskiya. Tun kafin ma su fara ji mutane, abokani, mun samu abokani ma da suna ganin mu suna cewa hauka muke. Ai mu mahaukata ne, kaza da kaza da kaza. Muna nan dai muna dai ba dai mu haƙura ba. Gida kuma ana kawo gulmace gulmace a ce ai ɗanki ya zama mawaƙi, a kawo wajen mamanmu, da yake ni babana gaskiya ya rasu, mamana ne kawai take raye. Ana kawo mata tsegume tsegume a ce ai ɗanki mawaƙi ne, kaza da kaza. To tun ba ta yadda ba har yayyina ma suka fara jin abun. To ba su tashi yadda ba sai da suka ga bidiyo da muka fitar. Shekara ɗaya ina tunanin da fitar da bidiyo ɗin nan, bidiyon mu na farko, wata waƙa mai suna In Ba Ƙasanmu Ba. To da suka ga bidiyon waƙan sun ga dai mun yi
Na ji kana ku nawa ne?
Eh to, muna group ne ai. Kin sani. Crew ɗin mu mun kai mu bakwai haka gaskiya a ciki. Amma ba duka ba ne muke waƙa. Kowanne fanni fanni, akwai fannin swags wanda kawai normal wanka za su yi ma. Akwai kuma fannin mawaƙa, akwai fannin kuma comedy shi ma.
Okay, that's nice. That's nice.
To tun ana kawo ƙalubale a gida, suka ga dai bidiyon nan, sun ga dai mun yi bidiyo ba rawa ba shaye-shaye a cikin shi. Sun ga bidiyon ma faɗakarwa muka yi. To tun daga nan ma suka ce ai abin da suka gane abin da muke yi ma yana da muhimmanci, saboda sun ji mun yi faɗakarwa sosai akan rayuwa. To tun daga nan ma suka ƙyale mu yanzu haka.
Okay, to alhamdulillah. Yanzu bidiyoyinka nawa ne?
Eh to, gaskiya bidiyon da muka yi yanzu guda biyar ne gaskiya. Biyu sun fita, uku ana nan ana aikin su yanzu haka.
Okay, to that's nice. Ya sunan videos in like?
Eh to, mun yi bidiyo farko kamar yadda na gaya miki, In Ba Ƙasanmu Ba na farko.
Sai wanne?
Mun yi wani bidiyo mai suna Shagala. Ita ma kin ji bidiyon da muka fitar kenan. Yanzu wanda yake remain suna guda uku ne ina tunanin ke aiki a kansu.
To Rapson G, yanzu ka gaya mana ƙalubale da ka fuskanta, yanzu ko za mu san nasarori da ka samu a wannan harka ta waƙa?
Eh to, gaskiya na samu nasara, ko in ce na mun dan samu nasarori malanci tun daga gaba ɗayan mu. Sabida ana kiran mu show, kin ga mun nan da ke gani har waƙan biki mun yi, muna yi. To gaskiya mukan yi waƙan biki a mana kyauta mai tsoka sosai. Kin ga kowannen nasara ce.
Gaskiya.
Kuma muna alfahari da gaskiya duk a unguwanmu, duk inda kika je kika ce mu ne Arewa, to an san su waye a wajen. Kin ga kowannen ma za mu yi alfahari da kanmu.
Gaskiya.
An san mu ne. Mun samu kyaututtuka, award, mun je birthday mun yi performing, mun je dinner haka an kira mu na amarya da ango mun yi performing nan ma. Nan ma duk an biya mu. Kin ga wannan nasarori ne shi ma kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To a ƙalubale da ka fuskanta, ka taɓa fuskantar kamar ka je show a jefe ka haka?
Gaskiya ban taɓa fuskanta ba. Sai dai akwai show ɗin da muka taɓa zuwa, bayan mun tashi show ɗin sai aka biyo mu da zuman za a mana ƙwace. To wannan, to zan ce ƙalubale ne shi ma gaskiya. Shi ma su ɗaya ne gaskiya haka. Amma ban taɓa fuskantar ƙalubale mu je show a jefe mu ba da sauran dai something da haka, ban taɓa fuskanta ba gaskiya.
Ok, to kaman kafin ku hau crowd, kafin ku hau stage haka, irin a ƙiƙiran kuɗin nan, ko kuma in kuka hau stage crowd ba za ta moving ba, nothing haka, kuna waƙa kaman kuna yi ma kanku ne. Baka taɓa fuskantar hakan ba?
Gaskiya kai, ba mu taɓa fuskanta haka ba gaskiya. Dan duk performing ɗin ma da za mu je, mukan zo a ko ba mu zo na farko ba gaskiya, za mu zo na biyu ko na uku a kira. Gaskiya muna alfahari da haka.
To a wajen recording fa, ba ku samun Problem, matsala kamar studio haka, producers?
matsala? Gaskiya ba mu samun producers wanda yake ba mu matsala, saboda mafi la'akari duka producing ɗin da muke using da shi friend ɗin mu ne. Gaskiya ba mu samun matsala.
Rafson G, wani buri kake so ka cimma a wannan harka ta waƙa?
Eh to, zan iya cewa yanzu haka ma burina ya cika. Saboda na yadda kamar yadda na ƙara gaya miki, kaf unguwanmu ba wanda bai san ni mawaƙi ba ne haka. Kuma na faɗakar, ana jin kuma ana amfani da faɗakar wanda na yi. Kamar yadda na gaya na fara rera miki a baya waƙar rayuwar nan, na faɗakar sosai akan waƙar nan. Don wasu da dama wanda in suna sauraron waƙan takan ce ma tausayi tausayi wani abu. Akwai wanda ya ji waƙan nan ma wallahi ya daina shaye-shayen abin da yake bari, saboda na faɗaka akan shaye-shaye, wallahi sai da ya daina. Abokina ne shi, muna tare da shi yana shaye-shaye haka, to da ne waƙan nan akan abin da yake faruwa akan shaye-shaye haka, to shi ma ya daina dai shaye-shaye ne, ya ce ba abin alheri ba ne, ya daina. To kin ga kowannen zan yi alfahari da shi ma. Na cimma buri, abokina ya daina shaye-shaye, kuma gida da kuma duk inda na je ana ganin girma na. Hatta 'yan mata wanda da ba su yi na yanzu suna yi na sosai. Kin ga wannan ma ai na cimma abin da nake so, kin gani?
To alhamdulillah. To yanzu duka-duka mun zo ƙarshen wannan shiri namu na hip hop a yau. On behalf of my crew da Niliya na gabatar muku da shi, ku kasance tare da mu next week inda zan kawo muku shahararren mawaƙi. Thank you very much. Love wantinti, love wantinti yo. Ka so ni na so ka, ka sai na son ka, yaro kyakkyawa. Peace out.